Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Ruwan Dare. Shirin da kan yi waiwaye da duba akan abubuwa masu yawan gaske da suka shafi harkokin ilimi, aikin gona, yawon buɗe ido, harkokin gargajiya da masarautu da ilimi da siyasa. To a wannan lokacin ma mun samu damar taɓa alli da ɗaya daga cikin 'yan siyasa daga masarautar Haɗeja, wanda muka tattauna da shi akan batun harkokin siyasa yau a jihar Jigawa da kuma yadda aka gudanar da harkokin sallah. Barka da shigowa.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Alhaji Hassan Musa Shekara, kuma advisor on human resources a gwamnatin nan ta gwamnatin jihar Jigawa, mai bai gwamna shawara a harkokin ayyuka da training da suwaye, shi ne human resources ko? Malam Umar Namadi Dan Modi.
Honorable Hassan Musa Shekara, kai ne mai ba gwamna shawara akan harkokin ci gaban al'umma da training. Bari mu faro harkokin wannan tattaunawa daga masarautar Haɗeja. Ko ka gamsu da yadda al'ummar musulmi suka yi bukukuwan sallah a bana, musamman a nan masarautar?
Tunda Allah ya kawo mu ƙarshen watan Ramadan, 1 ga watan Shawwal, mai martaba sarkin Haɗeja a matsayinsa na sarkin musulunci kuma shugaban gwamnan jihar, sarakunan jihar Jigawa, yana jagorantar sallah a masallacin idinsa. Idan muka yi sallah zai hau doki da mu da saba tun da aka haife haka sai muka tarar. Kuma shi ma da ya zo bai fasa ba. Tana ma haka aka ɗauka an kaje ka duk gun da aka bai Sokoto Caliphate ko su ne tutocin Shehu ko Usman ɗan Fodiyo. To su ma haka ake yi. Wasu na hawa dokuna, wasu na kuma bukukuwa, ana nuna farin ciki da an yi azumi lafiya, an yi ibada. Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Sannan kuma na gane da talakawa wanda suka zo daga ƙauyuka da zuwa ya samu labaran me aka yi. Wasu kuma ana ba da zakka da yamma. Idan ya gana ya karɓi report bisa al'ada na ƙorar shamaki, to kuma haka zai karɓi, zai a ba da zakka, zai baiwa bulama ko hakimin da suka yi na ɗaya ƙwazo a hatsan wajen haɗa zakka. Kuma kamar yau irin na ranar yau zai hawan bariki. Shi ma kuma haka shi gwamnan jihar Jigawa, Umar Namadi Ɗan Moɗi, shi ma zai je zai yi sallah da sarkin Dutse. Ita tunda ita ce central ko ita ce kamar capital ɗinmu, zai yi sallah da shi kuma zai gaishe gaishe, a gaisa da shi da talakawansa, a yi murna, a yi addu'o'i na Allah maimaita mana, Allah karɓi ibadunmu. Duk wannan duk shekara ana yi wannan.
Honorable, bari mu kalli batun harkokin siyasa, ganin cewar yanzu ana dab da shigowar kakar zaɓe ta 2027. Akwai wanda suke ganin an ci gaba a siyasance a jihar Jigawa, amma waɗansu suna ganin har yanzu fa kamar ci gaban mai haƙar rijiya ake a nan jihar Jigawa, duk da cewa su ma 'yan jam'iyyar APC ce mai mulkin jiha. Ban sani ba ko Honorable yana da wani abu da zai ce akan wannan batu da ake ta tattaunawa, ana kwan gaba kwan baya a gaban kan ci gaban harkokin siyasa a Jigawa.
Su waye masu kawo ƙafar angulu? Ai ba wani zai kawo wa jam'iyyar nan, gwamnatin ƙafar angulu. Domin ban taɓa so na yi wannan magana ba. Amma matsayin ku na 'yan jarida kun magana, zan riga zan yi magana. Wanda suke neman cin abinci su suke zancen su kaɗai. Ita kuma gwamnati ga dama haka take. Ba wani ai gwanin wani gwanin uba ba na ɗa ba ne. Kuma babu wata gwamnati da ake yi na yi shekara 8 da kai, gobe ma kuma in sake ɗauko ka shekara 8. Duk wannan faɗa suke na son zuciya. Da san me zan iya gaya ma misali. Mu muka APC a tun 2015 ake APC. Kuma mutanen ƙasar Haɗeja mu ne muka yi, muka saka kuɗin mu aka fara ma tun ba a tsammanin ma su zaɓe. To amma abin da muka yi da shi, in baka yadda duk abin da babu ruwanka ciki, baka saka ko ya za ka yi baka saka zaɓe ba. Kuma ya mutanen da suka zo su ma, saboda su ba 'yan siyasa ne, dan suna da gata, in ka bar su ma su sun isa.
Masu maganar ma an bar su a siyasar su, me za su yi? Ka gaya min me za su yi, su waye?
Kana ganin za a gyara musu zama?
Wani gyaran zama a yi? Za a je ita maganar siyasa ba mu san mu ce musu kuma su ba ma kowa ba ne a jam'iyyance. Tunda ita siyasa da ganta ita daman ai kamar ɗaukan ɗaki ce. Noman gano ce, wani ya ɗauko, wani ya yi can, wani ya zo nan, wani ya taro can, wani ya taro can ake. Ni ban na farin ciki da wannan rikicin da ake. Amma sheɗanci ne da son zuciya ake ciki. Saboda ni a tunanina kamata a ce shi a baro gwamna ya yi abin da ya ga ya dace. Ya yi aikinsa kamar da kowa ya gwamnatin zai yi ma ya gwamnatinsa lafiya, ya tafi lafiya. Shi ma yana cikin system ɗin wancan gwamnatin tunda ta zo da shi. Saboda haka idan dan yau malam ya zo, mun zo mun an yi gwamnati da kai wancan karan, ba sai ki nuna kuma kowace gwamnati da kai za a yi ba, ai ba dole ya baka appointment ba. Amma akwai abin da za a iya maka wanda a gwamnati ne ba a manta da kai ba, kuma an manta da kai ba. Ba za ka ce kai kwamishina a gwamnatin tsohon gwamna, minista ne yanzu, kuma ka ce wai gobe ma sai an baka minista, an ba baka minista ba a son ka ba. Ko kuma sai an baka, kamar ni da aka yi advisor gwamnatin ɗan Modi, wata mai zuwa kuma gwamnatin ya ce dole an ba mu advisor ba, wancan gwamnan baya da ni ba, haka zan dama ita daman ai bai sa ake sa doka ai dana ce, me yasa shi sa kwai shekara 8 da har ya ci gaba yi.
Honorable Shekara, akwai waɗanda suke ganin su a jam'iyyar nan fa kamar wataƙila ba a yi da su, ko kuma gwamnati ma ba ta san da su ba, ko ta kau da su gefe. Kana da wata shawara ne gare su ne domin su kasance sun shigo an tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
A siyasa ba asara, tunda ni ɗan siyasa ne, zan gyara ma ni ba ko? Amma dai abin da nake magana, kusan mutum ne da gidansa, ni shawarar zan ba su yi haƙuri. Idan ka zo mutum yana da gida, baka sha ba da rushe ci gidan wani ba, ko koma gidan aro. Su yi haƙuri zuwa ci gaba da jam'iyyar APC da su. Idan Allah ya kai wata gwamnatin ko aka kafa gwamnatin da su, aka sake kafa gwamnatin da su, idan akwai wata rabo da suke da shi a ciki, za su iya same ta. Kuma su yawanci ma abu da ke yawanci da su ai matasa ne, yau ma suka fara. A cikinsu akwai wanda ya kai 30 irin akwai. Balzo dai Allah ya ba mu iko ma ya ba mu samu party chairman ko? Ahmed Garba ya zo a matsayinsa na chairman wanda gogaggen ɗan siyasa ne. Ni na imani zai handle wannan cases ɗin. In dai ya so to zai gyara. Domin a goge yake duk wannan case ɗin ya san ya to ai ko ni ma na taɓa gani a UNCP. Na ga taɓa gani lokacin samun Taraki irin wani abubuwan. Ka gane ko? An samu problem da Bahir Alhatu da samun Taraki. Kuma an gyara. Ko lokacin UNCP mun fara rikici da mutanen su Hassan Kila, aka zo aka gyara da su Bahir Alhatun again. Da su samun Tarakin aka zo aka gyara. Kuma na imani lokacin ya muke yana party chairman. A wani lokacin ta Haɗeja Emirate, ta Haɗeja local government, ya ga faction da aka samu, kuma ya san yadda ya yi handling kuma aka tafi. To balantana kuma yanzu in dai an bai goyon baya, gwamnati ta bai dama da haɗin kai da goyon baya, to na imani zai iya gyara wannan.
Ganin cewar kakar zaɓe na dab da ƙarasowa shekara ta 2027, a matsayinka na jagora kamar Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, kun shirya tunkarar zaɓe kuwa a bana?
Ah, ba gani ba ne dole ba 'yan aure ne kan ba duk 'yan siyasa ko ban da suka wuce 'yan siyasa a nan Kafin Hausa, wannan 'yan Auyo ne suka zo yanzu ba mu gama ba. Wannan 'yan Kafin Hausa da duniya su ko duba 'yan siyasa ba ne, ba gansu ba ne. Ai tambar kanki, ai tankara zaɓe ma ai tun da aka faɗi zaɓe ma nake zaɓe. Tun 2003 ko aka yi zaɓe ko kaga na sauke tukunya ta ne.
Ai yanzu kana kan
2023 tun da aka faɗi primary election na daina.
Kana kan
Na daina harkar siyasa, ina kan bakana.
A wani ƙauli an ce ma har an zo ana neman a sasanta.
Da me?
Da wancan gefen da suke wakilta.
A'a, ni ba wanda muka yi faɗa da Ibran da sasanta. Ni ba wanda muka faɗa da Ibran da sasanta. Kawai nema nake, wanda yake nema ko ba abokin faɗa na ba ne. Kamar yanzu filin bol zan je ba. To ni abin da nake siyasa kamar je filin bol ne. Mu taki wasa, ka ci ko in ci. In ka ci ni zance ya wuce, gobe in zo in yi bacci na, in sake sabuwar ɗamara. Jibi mu sake in buge ka. Yanzu kuma ba na so abin da yake ba da ƙwallon da kuma magana. Dan Allah dan Annabi 'yan siyasa su ne cewa gwamna ya turo su.
Saboda ban ma so kuna yi mana ƙarya. Ku fito ku nemi jama'a, ku kyauta jama'a kun isa. Ku bai kowa, a bai kowa dama ya zo ya takarar zaɓe. An ba wani malumi ya zo na cewa wai gwamna ya turo shi, to mun kafi sanin gwamna.
Kana nufin ka kalubalance su?
Ƙarya suke yi, da wa aka yi aka yi kuma.
Ina saƙon Honorable SA ga mai martaba sarki, mai girma gwamna da al'ummar musulmi dangane da cika bukukuwan ƙaramar sallah a masarautar Haɗeja da ƙasa da duniya baki ɗaya?
Ina musu barka da sallah kamar yadda addini ya tanadar ma musamman na musulmi. Idi Mubarak. Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana. Ina biyo mai martaba sarki, ina masa murna, ina masa barka da sallah matsayin sa na uban ƙasa. Allah ya sa bin ibada karɓaɓɓiya. Allah ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya. Mai girma gwamna da talakawansa, shi ma ina masa barka da sallah. Allah ya maimaita mana. Allah ya ba mu sa'a 2027.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin. Da haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ruwan Dare. Shirin da muka tattauna da Honorable Hassan Musa Shekara, ɗan siyasa daga masarautar Haɗeja kuma mai neman tsayawa takarar kujerar ƙananan hukumomin Auyo, Haɗeja, Kafin Hausa a majalisar dokoki ta tarayya. Honorable, mun gode da lokaci da aka bamu, kuma muna godiya a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki da suka tallafa shirin ya isa zuwa ga masu kallon mu da sauraro. Sunana Abubakar Muhammad da na shirya kuma na gabatar, nake cewa saduwar alkhairi idan Allah ya kai mu wani lokacin.